Barkamu da dawowa. To yanzu lokaci yayi da zamu karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na sada zumunta na Facebook.
Tambayar da muka muku ita ce, waɗanne irin alfanu cibiyoyin horar da ƙangararru ke da shi a arewacin Najeriya? Saƙonmu na farko ya fito daga H. Farawa Isa, ya ce tasirin suna da dama don sun fi gidajen yari amfani. Sai kuma saƙon na gaba ya fito daga Umar Muhammad da Mayyama, ya ce gaskiya sun ƙara taimakawa iyaye wajen tarbiyyartar da 'ya'yansu. Sai kuma saƙon Abdulaziz Alugare ya ce gaskiya hakan ya dace, sai dai kuma ya kamata gwamnati ta yi ta samar da aikin yi ga waɗanda suka gama karatu. Sai kuma saƙonmu na ƙarshe ya fito daga Hamza Balarabe Alhanzawa, ya ce gaskiya suna da tasiri sosai wajen gyara tarbiyya, don kuwa sun fi gidajen da ke ƙasa ta Najeriya, har makarantar Alkur'ani ake samu a cikinsu, kuma sukan bar shaye-shaye.
Yanzu kuma sai zangon shakatawar taskar VOA wato Casu. Matashiya Marilyn Zakariya, 'yar shekaru 21, na daga cikin mata masu taka leda a wasannin fidda gwanin Sudan, wacce take da burin yin fice a wannan fannin, sai dai kuma burin nata yana cin karo da al'adun ƙasar. To amma duk da haka Marilyn ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ga fasarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka Naba Mohiuddin daga Khartoum.
Marlene Zakariya ta kasance mai ƙaunar buga wasan ƙwallon ƙafa tun tana ƙaramar yarinya. Matashiyar mai shekaru 21 da haihuwa ta bar iyayenta a Sudan ta Kudu domin ta samu damar buga wasan ƙwallon ƙafa, inda aka soma sabuwar gasar League ta mata a ranar 30 ga watan Satumba.
Da a birnin Wau nake buga wasan ƙwallon ƙafa a jihar Bahar Al-Ghazal. Daga nan na je birnin Khartoum na shiga ƙungiyar wasan Tahadi, inda Sarah Edward ce coach. Kafin a fara wasannin league, na fuskanci wasu 'yan matsaloli a karatuna. Don haka sai na daina, na bar ƙungiyar Tahadi na koma ta Kong.
Na ɗauki shekaru 30 ina fuskantar ƙalubale da rashin amincewa kafin a fara wannan gasa ta mata zalla a ƙarƙashin kulawar ofishin ministan matasa da wasanni. Lamarin na da matuƙar wahala ga 'yan wasa mata. Zakariya ta ce mutane suna zaginta a lokacin da ta saka tufafin buga ƙwallo a bainin jama'a.
Ɗaya daga cikin matsalolin da na fuskanta a koda yaushe ita ce ina son sanya kayan 'yan ƙwallo idan zan je wurin horon wasan. Na fuskanci ra'ayoyin mutane. Sukan tambaye ni, wannan namiji ne ko mace, kuma me yasa na yi wannan shigar, kuma me yasa muke kama da maza? Suka kuma ce ko mazan Sudan da ke wasan ƙwallo ba su iya cin kofi ba. Don haka mu mata ba abin da za mu iya yi.
Zarge-zargen da ake yi wa gasar ta mata sun yawaita akan shafunan sada zumunta da sauransu. Masu sharhi akan al'amuran sun nuna cewa tsohuwar gwamnati mai ra'ayin addini ta tsohon shugaban ƙasa Umar al-Bashir ke hura wutar lamarin, wanda ke ƙoƙarin tauye 'yancin mata.
Lamarin shine a lokacin da tsohuwar hukuma ta hau kan mulki, ta kai wa mata hari na musamman, inda ta kafa wasu dokoki tare da haɗin kan 'yan sanda wajen mai da mata gida. Saboda haka ba ina tsammanin rashin karɓuwa ba ne, sai dai abu ne da ya zama al'ada da aka kwashe shekaru 30 ana bi, kuma ya kamata mu sauya su.
Saboda damuwa, wasan yakan haifar da tashin hankali. An tanadi 'yan sandan kwantar da tarzoma suna kusa. To amma dai an kammala wasannin lafiya ba tare da wasu matsaloli ba.
Ba mu yi tsammanin ganin maza da mata za su yi dafifi a wannan filin domin wasanni ba, to amma sun zo kuma komai ya tafi yadda muke buƙata. Muna buƙatar ganin an ci gaba da irin waɗannan wasannin kamar yadda aka fara. Kuma muna son ganin an sami tawagar ƙungiya ta ƙasa wadda za ta wakilci ƙasar Sudan a duk faɗin duniya.
Zakariya ta ce mahaifiyarta ta goyi bayanta, ta kuma amince da ita, inda kuma ta taimaka wajen saka mahaifinta ya amince da ita kafin zuwanta Khartoum, babban birnin ƙasar. Tana buƙatar gani mutane sun sauya ra'ayoyinsu akan abubuwan da mata ke iya yi ko kuma za su yi, kamar buga wasan ƙwallon ƙafa, yayin da ƙasar ke cikin wani lamari na sauyin sabuwar gwamnati.
Ta a gaida Muhyiddin da wannan rahoton.